Wannan abun fa kusantar zina ne, ba ma wai wannan ba, because ka zo, okay, kana mace makeup ba ta da ɗan kwali, ba ta da hijabi, wani lokaci ma ɗaura ƙirji ne a jikinta, wani lokaci kuma ƙananan kaya ne a jikinta. Ka gane irin abin ai. Na ce, a to wanda an ce kada a kusanci zina, wannan ai kusantar zina ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Mansur Makeup artist a masana'antar Kannywood. Akwai lokacin da muna shooting wani film, ba zan iya tuna sunan fim din ba, amma dai a Kaduna ne. So sai akwai wata yarinya da ina mata makeup, sai ne posting bidiyo din. So bidiyo din lokacin mutane suna ta cece ku ce bai dace ba. Har yanzu bidiyon yana nan a YouTube, amma ban san yadda za a yi ma a cire ba, don ina so in a cire gaskiya. To sai mutane suna cece ku ce, wasu su kira ni a waya, wasu su min text, wasu su min WhatsApp, bai kamata ba wannan, bai kamata in posting ba. Lokacin da ina kallon sa kamar ma ba su san me suke yi ba. So daga baya ka san shi rayuwa wani lokaci sai daga baya za ka gane eh, abin da ka yi a baya ka yi kuskure. So daga baya na zo na yi deciding, na ce kai, wannan fa gaskiya mutane ne, wannan abin da nake yi kuskure ne, ya kamata in bari haka nan, because mutuwa ko da shi za ta iya zuwa ma. Sannan wannan abin ya yi saba ma addini da al'ada da muke yi a nan arewacin Najeriya. So shine na ga me ya kamata in yi in bari. So ba wai yanzu ne na bari ba, na dai da bari gaskiya, amma kawai abin da na lura shine akwai wasu abubuwa da akwai sharaɗin an san tuba da sai ka cika su kafin Allah ya amsa tubanka. Na ga okay, na tuba ni kadai na bari, amma ya kamata kuma in fito, tun da na fito an ganni ina yi, so ya kamata kuma in fito in gaya mutane na tuba, ba zan ƙara yi ba. So wannan abin ya ja hankali, na ce okay, bari in tuba, in fito in gaya mutane na tuba, ba zan ƙara ba. In dai mace makeup ne, na ce har abada ba zan ƙara yi ba insha Allah. Kuma yana a wannan matsaya, kuma har abada da yardar Allah ba zan ƙara yi ba. Shine kawai abin da ya ja hankali na. Irin ko a wancan lokacin malamai, har malamai sun fito suna ta bai kamata a ce namiji na mace kwalliya ba, da waye da waye da waye da waye da waye. To gaskiya ban so abin ya zama na yi regretting sai lokaci ya ƙure mun sannan ya regretting wannan abin. Shi yasa na yi wannan abin yanzu, na yi shi, na yi tuba tun da, yanzu kuma na ƙara fitowa na bayyana wa mutane lallai na tuba, na daina.
Kai a karan kanka ka ɗauki kafa ne ka je gurin wani malami ya gaya ma cewa lallai wannan abin da kake laifi ne, kuma ya baka wasu sharuɗa da ƙa'idoji wanda ya kamata ka bi ko kuma ka daina, saboda kamar yadda ka faɗa, mutuwa a koda yaushe za ta iya riskan mutum.
Haka gaskiya ban je wajen wani malami ba, ban taɓa zuwa wajen wani malami in zauna wai in ce mai gashi ni kaza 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 kaza. Kawai a hankalce da addini na, kaga an ce a Qur'ani ya ce mana wala ta bismillahir rahmanir rahim, wala taqrabu zina, kada mu kusanci zina. To kuma sai na ga okay, wannan abun fa kusantar zina ne, ba ma wai wannan ba, because ka zo, okay, kana mace makeup ba ta da ɗan kwali, ba ta da hijabi, wani lokaci ma ɗaura ƙirji ne a jikinta, wani lokaci kuma ƙananan kaya ne a jikinta. Ka gane irin abin ai. Na ce a to wanda an ce kada a kusanci zina, wannan ai kusantar zina ne. So kawai sai na ga okay, abin bai dace da hankali ba, bai dace da yanzu a ce okay, ɗanka ƴarka ce kaga ana mata irin wannan abu, ba za ka ji daɗi ba. So sai na ga okay, bari in yi misali da kaina, idan ƴata ce ko wata na ga mata wannan, ba zan ji daɗi ba. Kawai sai na ga kai, wannan a hankalce ma bai dace ba, latana a addinance. Shi yasa kawai na bari. Abu biyu ne regretting a rayuwata akan wannan abubuwa, abin social media.
Wani abu da wani?
Akwai ɗaya da lokacin da na yi shi malamai suna ta magana akan shi. Akwai lokacin da aka yi scarcity na kuɗi ɗin nan, cashless ɗin nan. Akwai mutumin da na sani a bank, sai na ce mai okay, ina neman cash na kuɗi. Sai ce okay, kamar nawa? Sai na ce okay, ina son miliyan 1, zan samu? Sai ce min kai, zan iya samu, amma dai bari in zo dai bank ɗin. Da na je bank ɗin sai ya ce zan sami 800,000 aka bani. To a 800,000 sai na ba da kuɗi kusan almost 50,000. To sai na ɗauka, har yanzu akwai bidiyo na kila Instagram ɗina, in dai ban goge ba, kila yana Instagram ɗina in ban goge ba.
Sai na ɗauka bidiyon, sai ni post, na ce kun gani, kaza kaza, ga yanda na samu kuɗin nan, ga malamai suka fito suka yi ta sai a sa hoton bidiyo na, a ce wannan abin da aka yi haramun ne, bai kamata ba, bai kamata. So abin ya taɓa ni, abin irin sai ya ji irin abin ba da na manta dai ko na goge a face ina ko ban goge ba, amma duk in ma ban goge ba zan bi shi in goge insha Allah. So wannan abin da wannan abin makeup din da aka dinga yadawa, aka dinga jefa shi can, ina mata mace makeup, in gan shi a YouTube, in gan shi a ina, in gan shi a ina. So gaskiya abin ya bata mara, because idan misali a ce Allah na mutu a lokacin, abin da na yi ɗin nan fa shi za a dinga nuna min. Idan da ba in ban tuba ba, abin da shi za a dinga nuna min. So kawai abubuwan da na ga bai kamata ba, kawai na ce kai, wannan abin tun da ba dole ba ne, kuma ina da abin da ya fi shi, ya kamata ma in bari. Ko da ma ban da abin da ya fi shi da ya kamata in bari.
Kamar ka ce wai idan za a yi mace kwalliya a abin da ya shafi lokacin da ake ɗaukan fim, har za ta iya zuwa da kamar ɗaurin zani ko ƙaramar riga. Ba akwai kayayyaki da kuke amfani har kun yi musu kwalliyar ba tare da kun taɓa jikinsu ba, ko dole in dai za a yi mace kwalliya sai an taɓa jikinta?
Idan misali normal kwalliya na ta yi kyau ne kawai, ta fito ta yi kyau, ba dole sai ka taba jikinta ba. Amma fa ka tuna akwai kwalliya kuma ta ciwo, za a yi mata ciwo ko za a mai ta tsohuwa ko za a yi wani abu, wala sai ka taba jikinta, babu yanda za ka yi shi.
Da kuka taba jikin, kuna jin wani abu ne?
A ko ba abin da zaka ji, amma dai musulunci
Inda aiki ne, kamar likita in ya taɓa mara lafiya, kaga ai ba zai ji wani abu ba.
Wannan wancan shi yana da hurumi a musulunci, mun yana da hurumi a musulunci ne kan mu taɓa mace.
Wai ana ganin sana'ar ku ce.
A wannan ba wani magana sana'a, wannan son zuciya ne dai, ba sana'a ba ne.
So abin da ya ba da mamaki shine wannan daina makeup, kwalliya naka da kake a masana'antar fim yayi daidai da lokacin da ake wata dambarwa a masana'antar tsakanin wani jarumi Abdallah Amdaz da ya fito ya faɗi wasu maganganu wanda ya zargin cewa ana yin sa a masana'antar fim. Ba a iya cewa ka yi sara akan gaba ba kenan kai ma waɗancan maganganun da ya faɗa a wato akwai su ne, ko kuma a'a kai ba ma haɗi da kalamansa, shi zargin da ya yi ana iya tabbata kenan kai ma shi yasa ka wanke kanka ko kuma kake so ka fita daga cikin wannan masana'antar?
Ai Malam Shazali dai na ni na ma na ƙara ƙarfafa magana shi ne ma. Ai daga lokacin da mutumin da yake Kannywood ya zo ya karyata Abdullahi Amdaz ko abubuwan da ake, to daga lokacin ma ya fita, ya baya ma jin tsoron Allah ne.
Mun ji har ƙara an kai shi kotu fa, gashi kuma mun ji wani jarumi ya fito ya ce ya fito lallai ya barranta kansa da wannan magana saboda wannan zargin da ya ba gaskiya ba ne, babu masu wannan halayyar a Kannywood.
A wannan son zuciya ne ai. Wannan da wanda ya ce babu wannan masu halayya a Kano dukan mai, wannan son zuciya ne da kin Allah tsantsar shi kawai, shine magana gaskiya. Abubuwan da ake yi ma ya wuce ma abin da Amdaz ya faɗa wallahi. Kawai ya faɗi kaɗan daga ciki ne. To me ya ce? Ya ce ana kawalci ko? Sai me ya ce? Ban ji magana shi duka ba, amma dai na samu wani ɓangare daga ciki. Amma dai da ya ce ok, ana kawalcin mata, ana menene, na manta abubuwan da ya ce, amma dai na ji. So amma dai abubuwan da ya faɗa ɗin, maganar wai a ce ɗin ba a yi, ƙarya ce.
Na'am.
Eh, dan ni a har na fito na yi ƙari akan abin da ya faɗa ai.
Me ka yara?
Na ƙara na ce ita mace da take zuwa tefim, duk dai matsalan ba mafi yawanci akan mata ba ne, ko shi Sheikh Ibrahim Daurawa akan mata ya ce za a ringa zuwa ana tantancewa, ana kama wanda ba abin da suka zo yi kenan ba ko? To ni kuma na ce dukkan macen da za ta zo tefim ta gayi tsakaninta da Allah, lokacin ta ce ma iyayenta za ta yi fim, sun yadda? Za ka je mafi yawancin sun ce ba a yadda ba, sai da ƙyar suka shawo kan iyayensu suka yadda. To wasu fa ba shawo kan iyayen suka yi ba, fin ƙarfin iyayen suka yi suka zo suke yin fim din. Kai kana da yara ka bar ta zo ta yi fim ne?
Ko ni ina da ko kanwa, zan bar ta zo ta yi fim ne? Amma in ina da kanwa ko ya, ba zan bar ta je ta koyar da islamiyya ba. In ta ce ma za ta koyar a islamiyya ko za ta yi likitanci, ai murna zan yi. Amma duk wanda zai bar zai shi zai fim, ai bakin ciki zai yi, sai dai in babu yanda zai yi, tafi ƙarfin shi, babu yanda zai yi, shine kawai magana.
Wai wasu suke faɗin cewa kamar waccan ƙara da suka yi domin su wanke kansu, wai lima kai wuƙa ne. So idan aka ji irin ku daga cikin masana'antar kun fito kuna tabbatar da waccan magana, ba za a yadda a gaskata waccan maganar da waɗanda ba 'yan cikin masana'antar suke ba suna cewa kai ƙarar Amdaz lamma kai wuƙa ba ne, ba za ku taru ku rufa kan asiri ba?
Malam Shazali, wannan magana da Amdaz ya faɗa da gaske ne, ni ma na ƙarfafa shi. Kuma in ya fito ya ƙaryata kanshi ma, ya zama bai san ma abin da yake yi ba, ya zama mahaukaci. Idan ya fito ya ce ma wannan abin, to bai ma san abin da yake yi ba. In ya fito ya ce shi ƙarya yake yi, to bai ma san abin da yake yi ba.
To ya ka kalli wannan ƙara da
Sun raina shi ne. Tsaya, tsaya, sun raina shi. Naziru bai taɓa fitowa ya ce duk macen da za ta yi fim sai an neme ta ba, sai ta ba da wani abu nata ba? Me yasa shi ba su kai shi kotun ba? Ko Naziru bai faɗa ba? Ya faɗa, ko ɗazu na kalla bidiyon. To me yasa shi ba su kai shi ba?
Na jin ko lokacin lauyoyin ba su farga ba ne?
A kawai dai sun raina shi ne kawai, Alhaji, sun raina shi ne kawai. Wallahi ƙarya ce kawai. Ita gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce kawai. In za a yi faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya. In ƙarya haka ƙarya ce, a je a yi ƙarya. Amma duk Amdaz abin da ya faɗa gaskiya ne kawai. Ana harkan fim akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, amma mutanen kirkin ba su iya mutanen banzan faɗa, because shi matsalan fim da kake gani, babba bai ji kunyar yaro, yaro bai ji kunyar babba.
Me yake kawo haka?
Babba to saboda ba discipline a harkan gaba ɗaya. Ina masu faɗa a jin so nawa ga ana faɗa, amma ba za su fito a ce a zo a yi sasanci ko wani abu ba, sai wannan abu. To wannan din ma su waye suka yi magana ma? Su waye suka ce sun kai shi kotun? In ji wasu ne da ma daga baya ma wanda ma in suna ne ma shi ya fi su suna ma. Wani kwalilan mutane ne ba suka zo suka ce za su kai shi kotu, za su yi shirme ne kawai. Ba wani ba abin da za su iya yi mishi, wallahi wala ba abin da za su iya yi mishi, shirme ne kawai.
To Malam Mansur, a ƙarshe me kiranka da raguwa abokan sana'arka da suke kwalliya a make up da a Kannywood da wasu guraren, da me kiranka a gare su?
Sai raina shi wallahi. Ni babu wanda zan hana ya daina yin makeup. Kawai ni abin da nake so in faɗakar da mu gaba ɗaya mu ji tsoron Allah. Idan mace za ta yi mace kwalliya, namiji ma namiji. So amma an ɗan ɗauko hanyar kwanan nan ba daɗewa, akwai mata yanzu makeup artist, akwai maza. To amma fa damuwan har yanzu akwai matsala. Matsalan shine su matan da aka kawo yanzu wanda suke yin kwalliya, iya mai kyau kawai suka iya. Ba su iya a zo a ce na ciwo ba, ko a mai da wata tsohuwa, ko a yi wani abu. To shi ne matsala. Amma idan za a koya musu, oke shi Amala Aminu da abin inda sun bi abin da ya ce, ba fa cewa ya daina fim ba. Duk wanda ya ce gyara kayan ka bai zama sauke maraba ba, ba fa cewa ya daina fim ba, cewa ya a zo a yi gyara. To me yasa ba za a yadda ɗauki gyara ba?
Kai kake faɗar haka, baka tsoron kai ma a ce za ku tafi kotu?
To su kira ni wani su ce mu zo kotun mana. Ni dai da kira ne ce mu zo, ban ga su kira su mu zo kotu mana. Duk wanda zai kira ni kira ce mu zo mu je kotu.
Me ka taka?
Ban gane me ya taka ba. Allah na taka da manzon Allah. Amma ni na san duk wanda suke cewa a je kotun sun da Amdaz din da suka ce ba a je kotu, wala sai raina shi ne.
To Malam Mansur, muna godiya.
To ni ba na gode.
Sai wani lokacin. Yawwa.
Insha Allah, insha Allah, ni ma na gode. Alright.